Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Ruɗi Ne ko Buri. Littafin shahararriyar marubuciya wato Halima Abdullahi Kimashi. Ni kuma Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita zan ci gaba da karanto muku shi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Sannan tunda ya faɗi sunansa, Maryam take ta ƙoƙarin tuno inda ta san wannan sunan, Ishak Maina. Tabbas ta taɓa jin wannan sunan, amma ta manta a inda ta san sunan. Ƙoƙarin da Maryam take yi ta tuno sunan. Ishak Maina ya katse mata tunaninta da cewa, "Me kika ce?" Maryam ta ce masa, "Ban yi magana ba." Ya ce mata, "Na ce ne kina so na ko kuma wani ya riga ni?" To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
Maman Fatima ce ta sauke ni, ba ta lura da ya na zo ba, ta ba ni dukan masauki ba tare da ƙorafi ba. Alkhairi ba ni mance shi.
Kafin mu fara, ga wani saƙo daga kamfanin Algaita Media. Sunana Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita. Ina miƙa matuƙar godiya ga ma'abota wannan tasha tamu ta Algaita Media, ina yi wa kowa fatan alkhairi. Sannan ina matuƙar godiya ga yadda kuka bani goyon baya wajen saurare da kallon waƙar Uwar Ɗakina. Wannan waƙa mai suna Uwar Ɗakina a yanzu haka faifan bidiyon ta yana nan akan wannan tasha tamu. Ga masu buƙatar kallon wannan faifan bidiyo su duba saman wannan bidiyo, za ku ga an rubuta Uwar Ɗakina, ku taɓa shi zai kai ku kan bidiyon. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Daga birnin Kano na tashi zana ƙasar Nijar da kwana. A Niyami na je na sauka na aje dukkan ganguna na. Mukutar MK na gefe ga Ahmad bai jin kirana. Ba ko ba ɗan gare ba, ya dare kuma ga bulayi. Zan buga babban ganga.
Shiru Maryam ta yi, bata iya ce masa komai ba, ba don komai ta yi shirin ba, domin ba ta da amsarsa a wannan lokaci. Ishaq ya cewa Maryam, "Karki damu, a hankali za mu fahimci juna, yanzu ina buƙatar ki bani lambar wayarki." Wani babban abin al'ajabi, Maryam ta karanta ma Ishaq dukkanin lambobinta gaba ɗaya biyu, abin da bata taɓa yi wa kowa ba. Bayan ta karanto masa dukkanin lambobin, Ishaq ya ajiye lambobin a cikin wayarsa. Ya sanya hannu ya ɗauko katinsa ya miƙa wa Maryam. Daidai lokacin da Maryam take karɓa, a daidai wannan lokaci shi kuma Mu'azzam ya fito daga gida. Kai tsaye Mu'azzam gurin su ya nufo, yana isowa Ishaq ya miƙa ma Mu'azzam hannu suka yi musabaha. Mu'azzam ya dube shi tare da faɗin, "Ishaq Maina, haka ne sunanka ko?" Ishaq ya amsa masa, "Eh, ni ne." Mu'azzam ya ce da shi, "Ni kuma sunana Ibrahim Mu'azzam Ja'afar." Maryam kuwa sun koyar da kanta ƙasa ta yi saboda tsananin kunyar da ta kama ta. Khalil ne ya dubi abban nasa tare da faɗin, "Matafi abbana." Mu'azzam ya ce, "To mai, sai da safe." Maryam ta dube shi cikin shagwaɓa, "Don Allah ka tsaya mana. Ya muka yi da kai?" Mu'azzam ya ce, "Bacci muke ji ko Khalil?" Ya faɗi haka a daidai lokacin da ke duban ɗan nasa. Ga mamakin sosai yaron ya ƙara cewa, "Ni dai kawai ka zo mu tafi abbana," cikin ɓacin rai. Maryam ta sake nufar gurin yaron tana faɗin, "Haba yaron kirki, zo mana." Cikin sauri yaron ya nufi motar abbansa da gudu. Maryam ta bi shi da gudu, Mu'azzam yana tsaye yana dubanta yana faɗin cewa, "Karki faɗi fa mai, ya kike bin ƙaramin yaro da gudu haka?" Shi kuwa baƙo yana tsaye yana kallon ikon Allah. Sannan ne Maryam ta dakata ta daina bin Khalil, ta dubi Mu'azzam, "Gudu na fa yake yi." Cikin sigar lallashi Mu'azzam ya ce mata, "Karki damu, zan yi masa magana, mu bari mu je gida. Zan kira ki idan an jima." Maryam ta ce masa to shikenan, ta bi bayan Mu'azzam a lokacin da ya nufi wajen motarsa. Maryam ce ta je ta buɗe masa gaban motar ya shiga, ta mayar ta rufe. Sannan ne Maryam ɗin ta bi Khalil da kallo tana faɗin, "Yaron kirki, yanzu fishi kake yi da ni ko?"
Khalil ɗin wanda yake kame a ɗaya ɓangaren ko kallon inda mahaifiyar tasa take bai yi ba. Sam duk maganar da Maryam take yi wa Khalil ɗin bai tanka mata ba, ya yi shiru ya rabu da ita. Ma'azam ya ce mata ki je kar ya ga kamar kin yi masa wulaƙanci, idan kin koma gida ki kira ni a waya. Maryam ta ce masa ni fa bai min ba, ba na san sa. Ma'azam ya ce mata ni ban tambaye ki wannan ba. Ma'azam yana faɗin haka ya ja motarsa ya yi gaba. Maryam ta tsaya a tsaye tana bin su da kallo har sai da ta daina hangen su. Daga bisani ne sai Maryam ɗin ta juya wurin Ishaq tare da faɗin ka yi haƙuri na barka a tsaye ko? Ishaq ɗin ya amsa mata da ba komai, sai dai dan Allah ki haƙuri ina so zan yi miki wata tambaya, in tambaye ki? Maryam ta ce masa babu damuwa za ka iya tambaya. Ishaq ya ce mata don Allah wannan mutumin wane ne shi? Maryam ta ce masa mijina ne wanda muka rabu. Ishaq ya katse ta da cewa me kika ce? Maryam ta gyara tsayuwa abinda kunnuwanka suka jiyo maka shi na faɗa. Ishaq ya ce mata ji ne fa kin ce mijinki wanda kuka rabu. Maryam ta ce masa eh yaronmu ne wancan da kake gani. Ishaq ya ce mata don Allah ko zan iya sanin abin da ya raba ku? Maryam ta ɓata rai tare da faɗin wannan wani sirrinmu ne ni da shi. Ishaq ya yi wata ajiyar zuciya sannan ya ce mata, Ishaq ya ce mata eh na sani abin nufi idan kin faɗa mini kin ga ni ma zan kiyaye. Matsalar da ta raba aurenku tabbas dole ne in kiyaye a kanta. Ina nufin matsalar da ta jawo rabuwar aurenku dole ne in ɗauki mataki in kiyaye ta, ina nufin idan mun yi aure da ke. Fatana shine idan mun yi aure ni da ke ya kasance mutuwa ce za ta iya raba mu. Maryam cikin zuciyarta ta ce tabɗi lallai abin da kamar wuya. A fili kuma Maryam ɗin ta dubi Ishaq tare da faɗin kawai abin da zan iya gaya maka shine mun rabu ne ba bisa son zuciyarmu ba. Sannan kuma a wuri ɗaya ina roƙonka wata alfarma da kada ka sake tambaya ta abin da ya shafi mijina. Ishaq ya ce mata to shikenan na gode, to ni bari in zo in wuce. Maryam ta ce masa to shikenan ni ma na gode. Maryam ta shiga gida ta yi ma Amma sannu, sauri take yi ta shiga ɗakinta domin ta kira Ma'azzam, domin jin dalilin fishin fasishin ɗan nata, yaro mai wayo. Maryam a zuciyarta tana tambayar kanta, ba dai Khalil ya fahimci halin da ake ciki ba. Amma ta katse mata sauran nata da cewa, wai baƙon naki har ya tafi? Maryam ta amsa mata da cewa eh ya tafi. Amma ta ce dama na sani tunda Ma'azzam ya zo, ba lalle ne ki saurari kowa ba. Maryam ta ce mata ai shi Ma'azzam ya tafi ba ya miki sallama ba. Amma ta ci gaba da ce mata to shi wannan baƙon da ya zo daga ina yake. Cikin gagara Maryam ta ce ni ko Kaduna ko ina ma ce ni na ma manta. Amma ta ce mata ai na san dole za ki manta tunda Ma'azzam yana nan. To bari in shaida miki cikin biyu dole ne a yi ɗaya. Ko dai ki koma gidan Ma'azzam ɗin tunda shi kike so, idan kuma wannan ɗin ne to sai ki tsaida shi. Maryam ta ce ni fa ba san shi nake ba, daga zuwansa ni ban san halin shi ba, kawai sai in kama in tsayar da shi maganar aure. Amma ta ce dama ai na san ba ki san shi. Kuma na san babu wanda za ki so sai shi wanda kika baro, don haka ya zama miki lazim ne ki koma ko kuma ki zaɓi mijin da za ki aura. Maryam ba ta sake magana ba ta wuce ɗaki tana kuka, a daidai lokacin aka ɗauke wutar lantarki. Maryam ta tashi tana laliben wayarta a lokacin ne ta lalubo ƙaramar wayarta tare da katin da baƙon ta bata. Maryam ta haska tana kallon rubutun da aka yi da ruwan zaiba Ishaq Maina ɗan majalisa ne a birnin tarayya Abuja. Maryam ta taɓa baki sannan ta jefar da katin gefe ɗaya ta kwanta shiru tana ta tunanin kalaman Amma. A ranta take cewa wai ta zaɓi ɗaya. Tabbas in son zuciyarta ne ba ta da zaɓin da ya wuce ta koma gidan mijinta, amma abin da ta sani shi ne, abin da ta baro idan ta koma shi za ta sake tararwa. An ce idan har ka bar mutum ka daɗe ba ku haɗu ba, to idan ka haɗu da shi ka tambaya wane ya yi dukiya, amma ba ka tambaye shi hali ba.
Ta sani sarai abin da ta bari ba zai taɓa canzawa ba. Shi kuma wannan ba ta san sa, ba ta san halin shi ba, ba ta san me za ta tarar a gare shi ba. Wannan shine ruɗanin da Maryam ta tsinci kanta a ciki. Tana cikin wannan yanayin tunani ne sai wayarta ta soma ruri. Maryam ta ɗau wayar jikinta a sanyaye, Ma'azam ya ce mata, "Mai," ta ce, "Um." Ya na ji haka kuma?" ya tambaye ta. Maryam ta ce masa, "Ni wallahi na gaji da wannan rayuwar, ban san ma ya zan yi ba." Ma'azam ya tambaye ta, "Me kuma aka yi?" Maryam ta ce masa, "Ma'azam, auren dole za a yi min." Tana gama faɗin haka ta soma kuka. Ma'azam ya ce mata, "Maryam, ki dawo mu yi zaman mu mana. Ni kaina ba zan yi nisan zango ba idan har kika auri wani na." Maryam ta ce masa, "Kai ka san komai fa, me yasa za ka ke ƙara min baƙin ciki akan wanda nake ciki?" Ma'azam ya ce mata, "Shikenan, yanzu zan yi bincike akan Ishak Maina, idan ba shi da matsalar komai sai ku yi aure, sai da safe." Bata ce masa komai ba har ya zuwa lokacin da Ma'azam ya katse layin nata. Maryam ta ci kuka mai isarta ya ishe ta har zuwa lokacin da bacci ya ɗauke ta, ga tunane-tunane cunkus a cikin zuciyarta. Tun bayan da Maryam ta idar da sallar asuba take zaune zugum cikin tunani. Komai na duniya baya yi mata daɗi. Muryar Amma Maryam ta tsinkaya a bakin ƙofar ɗakinta tana ce mata, "Ke Maryam?" Da sauri Maryam ta miƙe tare da faɗin, "Na'am." Amma ta ce mata, "Ki zo in ji babanku." Maryam ta fito jikinta a sanye ta nufi ɗakin Alhaji. Amma tana shiga, Maryam ita ma ta shiga ta zauna. Ta gaida mahaifin nata sannan ta ce masa, "Gani Alhaji." To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu jibi inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Ga masu buƙatar ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu a kan lokaci, za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store ku rubuta Algaita Media TV. Masu bibiyar shafin sada zumunta kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na Facebook Hausa Novel ko kuma Saminu Algaita, ko kuma ku bincike mu a shafinmu na Twitter @SaminuAlgaita. Sannan kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na YouTube ku rubuta Algaita Media da manyan baƙi, ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu, ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Wasu lokutan ma shi yake sani in zamo mai hajijiya. Wata Juma'a ce da safe na yau shirin karatu. Gashi na yi latti kuma lattin da bai misaltu. Sai na ɗauki mashin ina ta sauri kamar na zautu. Da zuwan mudanja ta ɗan agundi ta sai da kowa gaba ɗaya.